Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 73. Ya binciko rigar jikinsa na rawa, hawaye na zubar masa babu ƙaƙƙautawa. Idan kana da kashe kaina, me kake so ne, Jawad? Wace irin amsa ce da ni da zan ba mu duniya akan mahaifin da nake kallon sa babu kamar sa'ada? Matsayin siriki kawai taɓa amsawa a gare ka, amma aka yi maka gugar zana da halayyarsa yanzu. To ina gani da yake mahaifina, da wani idanun kake son na sake kallon sa, Jawad? Dan Allah na roƙe ka, ka bani na kashe kaina na huta. Ya ƙare magana da wani irin kuka mai tsuma zuciya da ya saka jijiyoyin kan Jawad sake mimmiƙewa, shi ma hawayen na taruwa a idanunsa. Jawo Kasim ya yi rungume a jikinsa, suka fashe da kuka a tare. Dalilin go-slow da ta iska a hanya yasa ta iso station din a wahala cikin dogon jinkiri. Da kutsa kutsar shiga cikin yan jarida ta samu shiga ciki da kyar, inda shigar ta ta daidai da harbin harsasai biyar da Kasim da Jawad suka yi. Da wani rudan da jama'a suka shiga ta samu damar barin ayarin sa Ahmad zuwa ofis ɗin Kasim dan ta sani. Bata fahimci can sa Ahmad ɗin ke yunkurin zuwa ba, sai da ta ga sun isa tare da su inda ita mata dosa. Ita ce farkon shiga ofis ɗin, sai ta tsaye tiris tana kallon Kasim da Jawad da ke rungume da juna da ɗaurarren kalamansu. Kasim, hakan ba mafita ba ne, bata ne, ba a samun hutu da sabon Ubangiji bisa ganganci. Ka daina irin wannan tunanin. Dole ne Jawad. Ko Bilkisu da ta zuwa ƙarshen ƙaddara kunyar ta nake ji, balle kai da sauran mutane. Na yi nadamar kasancewa ta jinin sa wallahi, Jawad. Da sauri mami ta zo ta bincike kafaɗar Kasim ta matsar da shi baya daga jikin Jawad. Ba tare da ta tsaya ta gama fahimtar matsalar ba. Jin sunan Bilkisu kawai da ta yi a bakin Kasim ya saka ta rizƙa ta fassara matsala akan Bilkisu ne kuma yake faruwa ma kawai. Hawaye na zirara a kumatun da ta ce, "Kasim, wai me kake yi haka ne? Akan tsintaccen magen kake wannan hankurin da tura mana 'yan sanda gida saboda cin zarafin mu? Akan mutum da ta wulaƙanta 'yar uwarka har kake gidan mahaifinka ya shirya tarwatsa ka? Tsintaccen mage, yarinyar da muka ɗauko a tsakiyar rana, yarinyar da haɗin bakin ki namijin ke aikata komai." Kasim ya faɗa cikin matsanancin fushi tamkar zai haɗiye mu. Bayan ta da sauri jikinta na rawa, cikin rawar murya ta ce, "Kasim, anya kana cikin hankalinka kuwa? Me ya samu kanka? Ko an sauya maka kai ne? Komai ma ya same ni fiye da tunanin kike baki ke da shi. Tun ban san kaina baki da shi kuke tuna ba da wani maki a duniya sama da Jawad. Me yasa? Mu da ce me yasa? Shi din ba dan uwanki ba ne? Shi din ba mijin ƴarku ba ne? Me aikata mai zafi ne wai a gare ku har yau da ban taɓa sanin sa ba ne?" Kasim, mu ta faɗa cikin tsawa tana fashewa da kuka. Cikin fashewa hayyaci Kasim ya ce, "Eh, ki kira sunana kuma sau dubu ne. Gaskiya ce ba zan taɓa fasa faɗa ba. To idan ma baki sani ba, yanzu zan sanar miki, idan kuma kin sani bara na maimaita miki. Ita wannan tsintaccen magen da yake magana, mijinki ya tsinto ta daga ranar ne don ya jefa ta abin da ya fi ranar zafi. Cikin wuta ya niyyar jefa mata rayuwa saboda cimma burinsa. Mahaifina ne shi, amma na sha zarginsa da aikata abubuwa marasa kyau a cikin gidan nan. Amma da na so ɗaukar mataki sai na gaza hakan. Na tabbata dukkan 'yan aikin da aka yi nufin a gidan nan shine ya musu." Tsawon mutar kama Kasim, jikinta na matuƙar rawa. "Kasim! Mahaifinka za ka ƙulla wa shari'in wannan saboda Jawad da Bilkisu?" Da ƙarfi Kasim da ke tebur ɗinsa kayan sama suka tarwatse, ya matsa gaba da mami na nuna ta da ɗan yatsa, ƙirjinsa na sama da ƙasa. Ƙirjinsa na sama da ƙasa na kumburin zuciya. Ya ci gaba da faɗin, "Tun da ki nuna baki san komai ba, bara na faɗa miki to. Tun lokacin da aka mai 'yan matan nan Amina fyaɗe a cikin gidanmu, na gaskata hakan a cikin raina. Domin ko lemon da aka ajiye ta sha lemo ne da kaf gidan nan shi kaɗai ne ke shan sa. Hakan ma ya sa ba a ajiye sa a fridge ɗin kicin sai na falon sa kawai. Ko a falon ƙasa in har baya ƙasar kwashewa yake ki maida masa sama. To ya aka rana ya je kicin har yarinya ta gani ta ɗauka ta sha, bayan shi mai shan ma baya nan? Abu na biyu, sai na ɗauki kwalin lemon a bola, na je na bincike akan ɗan sauran cikinsa. Na gane magani ne mai ƙarfi aka saka a ciki, kuma aƙalla ya kai kwanaki 5 da zubawa. Abu na uku, na zauna na yi dogon nazari da tunani har na gano ainihin maganin da aka yi amfani da shi. Sai kuma kwatsam na tuno na taɓa ganin maganin a wajen Dad. Amma wancan lokacin sai ya gaya mana ciwon bayani dan na gansa da shi ne a bazata. Da yake kuma ban kawo komai a raina ba, sai ban amsa na karanta ba a lokacin. Tun daga wannan ranar na fara bibiya al'amuransa, sai dai abin mamaki bana iya cewa komai akan dukkan abin da zan gani. To bara na faɗa miki abin da baki sani ba. A dukkan tafiye-tafiyensa cikin kashi uku biyu bayan sa yake ba. Idan ya ce ya bar ƙasar nan, tafiyar sati 2 ko kwana 4 ko sati guda yake yi ya dawo. Da wannan makircin nasa yake amfani wajen aikata laifi a rasa wane ne ke yi a gida. Mom, ya kamata ki tunani da hankalinki. A dukkan masu aikin mu uku da aka yi raping a gidanmu, duk sai baki nan ake aikatawa. Kuma da an yi washe gari ko kwana 2 da ya daɗe yake dawowa." Ƙasa mom ta zube tana kallon Jawad da ke tsaye kawai na kallon ta tamkar wani gunki. Tun fara magana su bai ce komai bai kuma motsa ba, hawaye ne ke kwarara a idanun mom tamkar an buɗe famfo. Kasim ya nuna jiya da faɗin, "Ka yi haƙuri jiya, ka gafarce ni. Zan faɗi wani abu akan matarka duk da bata wajen. Tunda Bilkisu ta zo gidanmu ban taɓa jinta a zuciyata da soyayya ba, sai dai ina son ta matsayin ƴar uwata kawai. Amma tun da na farka a bacci na ga ta tsaye a kaina a cikin ɗakina, na ji duk duniya babu wanda nake so sama da yarinyar nan. Ga wata sha'awar mai tsanani ina ji, wanda in har za ta kasance kusa da ni sai na ji ina son taɓa mata jiki. Abin mamaki, duk wannan sha'awar tata da nake ji, ban taɓa jin zan iya lalata mata rayuwa ba. Ni dai kawai burina na taɓa jikinta ko ne kissing ɗinta na rungume ta, shikenan. Da yake kuma yarinya ce mai tarbiyya, ko hannunta ba ta taɓa yadda na taɓa sai ta nuna min ɓacin ranta. Kuma sai fa ina a kusa da ita ne nake jin hakan. Amma da zarar ba ma tare da juna, ni mantawa ma nake da ita gaba ɗaya. A daren da Daddy fara shigo mata ɗaki har aka tsorata mata ƙara a gidan nan, ni ne na fara fitowa. Ni duk zatona mai gadi ne wani abu ya sama, shi yasa ne gate kai tsaye. Ina isuwa mai gadi na buɗe madar ƙofa ya fita a gidan.
Dafe kai Jawad da sauri, zuciyarsa na wani irin matsanancin harbawa da sauri da sauri. Duk da Dad yake zargi dama, hakan bai hana jin magana ta yi masa nauyi ba a ƙwaƙwalwa da zuciya. Ƙwarai kuwa Dad, Kasim ya sake maimaitawa yana kallon Mom cikin ido. A tunaninki mai aƙida ka ƴan uwansa su raɓe sa zai ɗauko budurwa kamar Bilkisu ya ajiye ta a gidansa don ya kyautata mata rayuwa kawai? Ai ni tun washe garin da aka kawo ta gidan nan na ganta, kuma aka yi min bayanin zuwanta, na san akwai manufa a zuciyarsa game da ita. Sai dai na rasa ta wace hanya zan kuɓutar da ita. Wannan mijin naki da yake ji da gani ramin bushiya ne daga shi sai 'ya'yansa. Ke kuma matarsa kura ce ke ma daga ke sai 'ya'yanki. Bara na sake maimaita miki, shine ke ta bibiyar rayuwar marainiya Allah akan fyaɗe a cikin gidan aurenta. Da ya ga ba zai cimma burinsa cikin sauƙi ba, shine tafka mana asiri da hannun maganar shirya aurenta. Duk da a zuciyata san ba haka ba ne ba. A gaban duniya nuna cewa ya kyautata mata rayuwa, zai kuma aura wa ɗansa jininsa ita. Amma sai ya zagaye ta bayan fage shi da ɗan uwanki Uncle Nasir. Suka zurma ki a cikin da ɗora ki akan dukkan hanyoyin da suka gama tsarawa. Ke kuma kika kawo saboda ba kya son auren mu, bisa naki gurɓataccen tunanin da jahilci da san zuciya. Kuka ɗauko hayar ɗan Fir'auna akan ranar ɗaurin aure za a ɗaura mishi ita. Ni kuma zaɓin ku. Daga baya sai a ce mistake aka samu. Shi kuma dama kun biya su akan kai ya sake sake ta duk bala'in da za a yi har sai kura ta lafa an kai ta gidansa. Sai shi da je cika burinsa akan ta kawai ba tare da kowa ya san hakan ba, hakke kanki. Sai dai Ubangiji ba a zalimin sarki ba ne. Sannan shi yana dubi da kyawawan zuciyoyi masu tsoronsa da biyayya a gare sa. Ashe jiya ya saka ana bibiyar dukkan al'amarin su ba su sani ba. Zubewa Mom ta yi ƙasa kawai tana fashewa da wani irin kuka mai tsuma rai tare da riƙe kanta da ke juya mata. Jawad mata kallo ɗaya ɗauke kansa da maidawa kan Kasim. Murmushi mai ciwo da ƙuna zuciya jiya yana tura ɗayan hannunsa cikin aljihu. Ɗayan kuma ya dafa kafaɗar Kasim suka yi ma juna murmushi. Takawa ya sake yi gaban Mom ya tsaya har lokacin fuskar tasa da murmushin. Ya durƙusa a gaban ta yana haɗiye ɗacin da ya tokare masa maƙoshi. Har yanzu ke uwa ce a gare ni Mom, yayar mahaifina. Duk da ina zargin kina cikin waɗanda suka tarwatsa masa ahali. Da sauri Mom ta ɗago tana kallon Ji, ta shiga girgiza kanta tana hawaye. Jawad, dan Allah kar ka yi min wannan mummunan zargin. Me Abdulaziz zai min ku a duniyar da har zan tarwatsa masa ahali? Miƙewa Jawad yana ɗage kafaɗa da taɓe baki. Wannan amsa a gaban alƙali zaki ba da ta Mom, ba a nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni Aisha, wannan wace irin rana ce? Mom ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka. Kasim da yake jin kamar a ce yau ɗin ranar barinsa duniya ce ya ce, Mummy, wannan rana ce ta tonan silili, rana ce mafi muni a gare mu bisa ga san zuciyar mijinki. Rana ce da duniya suka san wane ne shi. Mom, Dad ya cutar da rayuwarmu, kai shan dukiyar da za ta kasance haramtacciya ga mai ita. Ki kallin da ake nuna su cikin kaskanci dan Allah. Wace riba suka ce? Wani alfahari suka ban mana mi? Mom da bata san ma wainar da ake toya ba game da Dad sai yanzu da Kasim ya nuna mata tibin office ɗinsa. A take ta ƙwalla ƙara ta zube sharaf a sume. Je da ya fice ƙofar office ɗin ya tsaya don su Ahmad ne suka bar wajen. Ganin magana ce da ta shafi family. Ya dafe kansa da rantsa idanunsa da masifar ƙarfi dan ya ji dukkan abin da Kasim ɗin ya faɗa ma Mom. Ya tabbata kuma ƙarar ta tana da nasaba da ganin abin da ya faru. Asibitin Dr. Tayyib. Kamar yadda ƙarar kai kawun jirage ta ɗauki mafi yawan mutanen da ke cikin asibitin, haka ta ɗauki ta Anwar da ke zaune jugum-jugum suna jiran farkawa Ummu Anum. Dan Dr. Tayyib ya sake shiga ya duba ta. Ya kuma ba su bayani akan su kwantar da hankalinsu. Da ruwan da aka saka mata ya ƙare za ta farko normal insha Allah. Anti Batul ce ta fara miƙewa ta leƙa ta wanda da suke a kusa da shi. Da ɗan mamaki ta juyo tana kallon su Umma da faɗin, Anya ko yau garin da lafiya yake? Helicopters ne fa da sojoji ke ta yawo wannan ƙarar da muke ji. Helicopters kuma? To me faru kuma? Umma karama ta faɗa tana miƙewa ita ma ta leƙa. Tabbas ko zancen Batul gaskiya ne, dan Hausa ma da ke cikin asibitin sun fara fita waje. Gaskiya garin nan babu lafiya kam, Umma karama ta sake faɗa tana nufar ƙofa. Da sauri su Umma suka bi bayan ta hadda Batul da Anwar ma da ya bi su a ƙarshe, shi da Umma babba, sai dai Umma babba na gaban sa. Ya salam, Anwar ya faɗa da sauri saboda karo da suka ci da wani bawan Allah da ke ƙoƙarin shigowa shi kuma. Shi kuma Anwar din yana ƙoƙarin fita. A kusan tare suka buɗe baki za su ba mu juna haƙuri. Sai hakan ya gagara, kowa ya ci tsaye baki buɗe jiki na tsuma. Idanun Uncle Suleiman tamkar za su faɗo ƙasa da ruɗani da al'ajabi. Cikin sarƙewa harshe ya ce, "Jewa," sai kuma ya gaza ƙarasawa ya girgiza kansa yana haɗiye yawu da kyar. Shi kuwa Anwar wani irin yamutsawa jikinsa yake yi da kansa. Ya kafe Uncle Suleiman da kallo tamkar ya samu talabishin ɗin kallo. A haka Shahuda da sauran 'yan matan family ɗinsa a da suka iso wajen, su ma za su koma ciki. A take duk suka ja wani wawan birki suna kallon Anwar. Kai? Shahuda ta faɗa da ɗan ƙarfi tana matsawa gab da Anwar da binsa da kallo daga sama har ƙasa, tana zagaya shi. Nan nauyin numfashi Anwar ya soke da ɗan limshe idanu ya kalato busasshen yawu da ya rage masa ya haɗi da kyar. Da rabawa ta gefen Uncle Suleiman zai wuce. Jarab Shahuda ta riƙo hannunsa jikinta na rawa. Kai dan Allah wane ne kai? Muhammad Anwar Abdulaziz Yusuf Tafida. Wata murya a bayansa ta ba su amsa sabanin shi Anwar ɗin da suka yi tambayar. Juyawa suka yi da azabar sauri har Uncle Yusuf na neman zubewa ƙasa wajen rawar jiki. Hajiya Mariya, kin san me kika faɗa kuwa? Uncle Suleiman ya faɗa yana ware idanunsa akan Umma babba da ta ba su amsar. Murmushi mai ciwo Umma babba tana kamo hannun Anwar cikin nata. Alhaji Suleiman, ai ko ba ku samu wannan amsar ba, ya kamata ku yi tunanin hakan direct, tunda wanda ya mutu baya dawowa ai ko? Kuma ko da a ce yana da rai ai ba zai zauna a wannan ƙuruciyar ba, tunda Hajjawa da ya bari matsayin ɗaya ya wuce ta. Ah, Hajiya Mariya kin sake saka ni a rudani wallahi. Ina Abdulaziz ya samu ɗaya bayan Jawad kuma? Biyon da zaka yi shine kaɗai zai baka amsar dukkanin tambayoyinka. Umma ta faɗa tana murmushi da kama hannun Anwar suka nufi korido ɗin da ɗakin da aka kwantar da Umma Anum yake. Ba Uncle Suleiman kawai ba, hatta su Yahuda bin bayan su suka yi, yayin da wasu a cikinsu kuma suka nufi kai ma iyayensu rahoto.
Dr. Tayyib na ƙoƙarin fitowa daga ɗakin da Ummu Anum take dan sanin masu Ummu su shiga an cire mata drip. Ya ci karo da Ummu da ke riƙe da Anwar. Murmushi ya dan yana ja baya, ya kuma cikin ɗakin da juya ya kalli Ummu Anum da ke kallon sa da murmushi ya ce, "Yau Hajiya, dama zan sanar muku shigo ta tashi normal, alhamdulillah. Dan zama mu iya sallama ku kamar." Kafin Ummu ta ce wani abu, Uncle Suleiman da ke bayan su cikin tsananin kiɗima ya ce, "Bilkisu!" Da sauri Ummu Anum ta mai da duban ta gare shi, sai kuma ta ɗan waro idanu waje ta ce, "Ya Suleiman!" Cikin matuƙar jiki ya afka cikin ɗakin. Babbar rigar sa tana neman taɗe sa, Dr. Tayyib ya azama taro sai yana faɗin, "Subhanallahi, Alhaji ya hankali." Duk da Ummu Anum ba ta jin ƙwarin jikinta, hakan bai hana ta sakowa daga saman gadon ba. Sakowar ta kuma ta daidai da faɗuwa Uncle Uwaisu da sauran 'yan gidan su Jawad ɗakin. "Wallahi ita ce da gaske," Uncle Uwaisu ya faɗa yana jan birki da ɗaga hannaye sama tamkar wani zararre. Kafin wani a cikin sa ya samu damar sake tofa tashi, Nabila ta kutso tsakiyar su jikinta na rawa. "Umma, Umma, Umma, ku kalli talabishin, ku kalli abin da ya faru da siya mu a wajen kwato Alhaji Babba. Matsafa Umma, wallahi matsafa suka gano a can." Uncle Sadiq ne ya azama rarimar remote ɗin talabishin ɗin ya kunna. An kwasko daidai inda ake fito da su Uncle Nasir daga cikin gidan, daga su sai jajayen kyalle. Jawad na rungume da Alhaji Babba yana shafa masa ruwa a fuska. Za a saka shi a cikin helicopter shi da wasu a cikin waɗanda aka ceto. A take ɗakin ya ruguntsumi da tsananin tashin hankali da rudani. Ummu Anum ta fashe da kuka tana dariya kuma. Cikin wani ƙarfin zuciya ta ɗaga murya wajen faɗin, "Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya." A take ɗakin ya tsit, suka juya gaba ɗaya suna kallon ta a wani irin yanayi mai wahalar fassara a fuskokinsu. Kowa ya gagara cewa komai sai kallon ta kawai da suke. Ta share hawayen da suka gama wanke mata fuska, tana kallon Ummu Babba. "Mariya, a kai ni wajen baba." Da kyar Ummu Babba ta iya gyaɗa mata kai a hankali. Bata ƙara cewa komai ba, ta gyara mayafin jallabiyarta ta tanda, tamkar da Larabawan Saudiya ke yi. Batul ta kuma takalmin ta zuwa gabanta. Dafa Batul ɗin da ta saka don kafa ta ciwo take mata kaɗan kaɗan. Tun jiya bata gama saki ba har yanzu. Ta mai da dubanta ga su Uncle Suleiman da ke tsaye tamkar sojoji, har yanzu babu wanda ya iya gaskata rudani da al'ajabin da idanun suke gani a zahiri da majigi. Hannayen da ta haɗe waje guda tana ɗan murmushi. "Ku gafarce ni, ganin mahaifina a yanzu gare ni yana da matuƙar muhimmanci." Bata jira amsar su ba, ta raba su ta wuce abinta, Batul da Anum da Nabila suka bi bayanta. Da kallo suka bi ta tamkar wasu wawaye har ta fice da zugarta. Umma karama da babba su ma suka yi yunƙurin bin bayan su. Uncle Suleiman ne ya sauke da nauyi ajiyar zuciya. Cikin sanyin jiki da rawar murya ya ce, "Hajiya Mariya, a ina kuka samu Bilkisu? Tun tsawon wani lokaci kuma?" Kan ta girgiza masa tana guntun hawaye ita ma. "Ban da ikon amsa waɗannan tambayoyin, Alhaji Suleiman. Ina gama bari har sai lokacin da ya ta so hakan da kanta. Na tabbata za ta zo ta same ku har gida insha Allah. Mun bar ku lafiya." Ta kare magana da kama hannun Umma karama suka fice su ma. "Uncle, wace ce ita din wai?" Shahuda da idan take lillimshewa saboda hajijiyar da take gani ta tsananin tashin hankali. Ta faɗa tana dafe bango. Sauran rikota mata Uncle Sadiq ta jikinta na rawa ita ma. "Shahuda," ta faɗa da ɗan ƙarfi ganin jikin Shahudan ya fara saki, alamar neman suma take yi ita ma. Ruɗewa ɗakin ya ƙara yi, masu share hawaye suka ƙara ƙarfafa kukansu da sauti, yayin da suke zubewa ƙasa daɓar, tsabar shiga ruɗiyan da abin da ake nunawa har yanzu daga gidan TV. Da taimakon Jawad da Kasim aka fito da Mum zuwa mota. Kasim shiga baya riƙe ta yana kuka da kiran sunanta da roƙon kar ta tafi ta bar su. "Mum, please ki tashi dan Allah, kar ki tafi gidan mu, muna son ki. Idan kika tafi abin zai mana yawa, Mum. Idan kika tafi wa za mu kalla mu ji daɗi?" Ya ƙare magana da kife kansa fasa fuska yana ci gaba da kuka. Shi kansa bai taɓa sanin shi rago ba ne mai rauni irin haka ba sai a yau. Gani yake kaf duniya babu wanda ya kai sa shiga rudani da tsananin tashin hankali. Hajjawa da ya ja mota ya fice daga station din, Kasim na ta kuka rungume da Mum. A haka suka isa General Hospital, inda suka tadda 'yan jarida da jama'ar gari ciki a nan ma. Har ta kai da kyar 'yan sanda da aka zuba ke control ɗinsu. Burin kowa ya ga gawawwaki da mutanen da aka kwato a wajen su dada. A haka dai aka samu shiga da Mum ciki da kyar. Daraja waɗanda suka kawo ta yasa aka yi mata amsar gaggawa da miƙa ta wani ɗaki. Motar su Ummu Anum na shigo asibitin aka shigar Mum ciki. Gurin a cunkushe yake da mutane. Hakan yasa suka rasa hanyar da za su bi su shiga balle su san ta ina za su fara. Anti Batul ce ta tunanin kiran Jawad, don haka ta ciro wayarta daga jakarta ta fara neman sa. Har ta tsinke bai daga ba, bata gaji ba ta sake kira. Nan din ma dai har ta tsinke bai dagan ba. Kanta da dan dafe za ta yi magana, sai idanunta suka sauka akan Jawad da ke magana da wasu police su uku. Da alama suna masa bayani ne akan yanayin da asibitin yake ciki na cikar mutane da 'yan jarida. Alhamdulillah, ga yayin ɗin can ai. Dukkan su inda take kallo suka kalla. Kafin wani ya sami magana, Anum da Nabila suka nufi inda yake. Sai dai kafin su karasa aka dakatar da su a tsawace. Bayani Nabila ke sanya ma police ɗin da ya tsaye da su, amma ya ki sauraron ta. Hakan yasa ta fara masa magana da tsiwa dan sun roƙe sa amma yana neman cin zarafin sa ma. Hayanis ta jawo hankalin Jiya ya juyo. A bazata ya ga kannansa, ya dan dora hannunsa na dama saman goshinsa da yake tamkar zai tsage saboda azabar ciwon kai. Da sauri kalli police ɗin da suke tare yana nuna su Anum. Ganin wancan ɗan sandan da suke tare ya ɗaga hannu zai mara Nabila amma ta duke. "Kaga, ce masa ya bar su zo." Amsa masa yi da tuya na nufi inda su Nabilan suke. Ya saurin riƙe hannun ɗan sandan da ya ɗaga hannu zai mara Nabila. Dan bakinta ya ki mutuwa saboda haushin bakar maganar da ya faɗa musu. Dan sun ce su kannin Jiya ne, wajen su za su je. A arziki ɗan sandan ya juya zai yi magana sai ya ga ogansu. Saurin gyara yanayin sai zai masa bayanin abin da ya faru tsakaninsa da yaran. Sai ji ogan nasu na ce masa Nabila su je wajen Je ɗin. "Oga, ka san me suka yi min kuwa?" Murmushi ya masa da ɗan buga kafaɗarsa. "Komai suka yi masa ka yi haƙuri, ƙanan yallaɓai Je ne." Da kaushi murya Jawad da ya tsare su Nabila da rikitattun idanunsa ya ce, "Me ya kawo ku nan?" "Yayan mu ba mu kaɗai ba ne. Ummu ce ta ce a kawo ta wajen Alhaji Babba." Nabila ta bashi amsa tana laɓewa bayan Anum, idan ta cike da tsoro. Da sauri ya hawo wage wage sai ko idanunsa suka sauka akan Batul da su Umma, da su ma kallon sa suke yi.
Ba tare da ya sake cewa komai bai ba wajen zuwa inda su Batul ɗin suke. Umma Anum da ta rage a mota bata fito ba, hango jiya nufos ta fito da kyar dan jikinta babu daɗi. Kallo ɗaya zaka mai idanunta kuma ka san ta yi kuka sosai, dan sun kumbura sun kuma yi ja. Saurin riƙe ta Jawad da ya ƙara soyi ya taimaka mata ta tsaya akan kafafunta sosai, tana sauke ajiyar zuciya. Umma na, me yasa kuka fito? Kallafa kafa ki ta kumbura. Maimakon ta bashi amsa sai tambaya ta jefa masa, ina Bilkisu? Amma Umma, ni dai ina yarinya ta nace maka. Numfashi ya sauke da ɗan ƙarfi na limshe idanu sai kuma ya buɗe lokaci ɗaya. Tana cikin Umma na suna saka mata drip saboda ta suma a can. Amma ina ganin kila ta farka yanzu dan tun da Dr. Bello ya sanar min ta farfaɗo. Alhamdulillah, baba na fa? Yanzu kam dan murmushi mata na sambata hannunta. Shi yasa na ga idanunki sun kumbura ko Umma na? Kin yi kuka? Kansa ta dungure tana hararsa. Yi murmushi da kama hannuwansa alamar na tuba. Sun fara shiga ɗakin da aka kwantar da Bilkisu. Kamar yadda Jawad ya yi hasashe, sun iske ta farka. Tana zaune jingine da fulo. Wata nurse na bata abinci da take ci da kyar don warin asibiti ya masifa addabarta. Farkawar ta amanta biyu saboda warin asibitin. Yanzu ma Dr. Bello ne da kansa ya sa aka kawo mata abincin dan da ci ta sha magani kafin jiya zo ya ɗauke ta kamar yadda ya sanar masa. Gaba ɗaya ta yi wani zuru-zuru, idan ta sun yi masifar kumbura da kankancewa, sannan sun yi jawur ta ciki. Shigo su je daidai da zabura ta sauko daga garin saboda ta hora amai. Nurse ɗin ta ajiye taran abincin da sauri tana ƙoƙarin kamo ta, amma tunan ta kai toilet. Duk rufa mata baya suka yi cikin tashin hankali, sai dai duk a ƙofar bayan suka ja birki. Je da nurse ɗin ce kawai suka samu damar shiga. Sosai hankalin jiya ta shiga yadda Bili ke ta yunkurin amai tamkar za ta amayo hanjin cikinta. Nurse ɗin na riƙe da ita tana jera mata sannan da shafa bayanta. Wasu waye kusa da ita shi ma ya riƙo hannunta, da kira aman ya tsagaita. Ya taimaka mata da kansa ta wanke bakinta, sai numfashi take saukewa a wahale. Kwantar da ita ya kirjinsa, tausayinta mai tsanani yana ratsa shi. A ƙasar kuma tunani yake mai ta ci haka. Ka kai ni gida, bana son warin asibitin nan. Ta faɗa murya can ƙasan makoshi tana sake lafewa a jikinsa da shaƙar ƙamshin taransa da yake ɗan dawo mata da nutsuwarta. Ɗago kanta ya saka fuskarta a cikin tafukan hannunsa suna kallon juna. Me kika ci haka? Ya faɗa cikin tashi daskararriyar murya yana raba idanu akan fuskarta, tamkar zai gano abin da ke damunta ta nan ɗin. Matsawa ta za ta sake kwanciya a jikinsa tana faɗin, ban ci komai ba, warin asibiti ne ba na so ne dai. Jawad yaya dai? Umma karama ta faɗa kafin ya samu damar sake tambayar Fili. Da sauri na ja baya daga jikinsa dan na manta ba fa mu kaɗai ba ne. Bango na dafe saboda jikina babu ƙarfi. Ban iya fahimta amsar da ya bata ba dan hankali na baya a gare su. Ta dai riƙe hannuna ta kama ni muka fita suna ta jera min sannu. Jiya duk damuwa ta sake lulluɓe sa ya fita domin son ganin dakta. Dan ya zo ya duba Bilkisun ko akwai wata matsala da ta saka ta aman. A ƙofar ɗakin suka ci karo da Dr. Bello da nurse ɗin da ke tare da Bilin, da alama ita ce take kiransa. Fuskar Dr. Bello ba shi da murmushi ya mika mai hannu. Daddyn baby, ai ban san ka shigo ba ma. Duk da bai fahimci sunan da ya kira sa da shi ba, sai dan saki fuska kaɗan amma ba murmushi yayi ba. Ya dai sassauta daga cunkushen da take. Dokta bai gajiya bai sake faɗin. Dama sista ce ke sanan madan na amai. Wannan bebin da alama soja ne. Dan na kula zai waji ga madan da yawa tun yana dan ficit. Yanzu kam dai sosai je ya kalle su da alamar tambaya, sai ya gaza ce masa komai. Lura da hakan da Dr. Bello ne ya saka shi murmushi, suka karasa shiga ɗakin da Bili take. Inda su Umma suka zagaye ta suna jira mata sannu, kanta na kan cinyar Umma babba. Sai da gaisa da su sannan ya Bili sannu, kanta ta dan daga masa kawai alama amsawa. Ya sake kallonta da murmushi ganin tana ta famar rufe hanci. Juyawa ya sake kallon jiya da ke tsaye hannayensa duka a aljihu, shi ma yana kallon Bilin. Congratulations, dear friend. Madam na ɗauke da bebin mu dan sati 6. Ma'ana tana ɗauke da ciki dan wata 1 da sati 2. Babu shiri Bilin ta ajiye hannunta daga saman hanci tana waro idanu waje. Ganin duk inda suka zuba mata ido suna murmushi yasa ta ji kunya. Saurin juya baya ta jagilan Umma babba ta rufe fuskar ta, kirjinta na wata irin bugawa da sauri da sauri. Sun makan fuskokin su washe da murmushi suna ta jera ma Ubangiji godiya da kirari. Gaba ɗaya sai da mu da suka yi da ita ta bace bat. Uban gayya da tunda aka fara cakwakiyar nan babu mai cewa ya ga hakurinsa a waje. A take saki wani lallausan murmushi yana mai lumshe idanu. Duk wata damuwarsa sai ji ta gudu, farin ciki ya mamaye gurbinta. Yi murmushi a karo na biyu yana girgiza kansa, ganin in shegen da Anwar ke yi shi da Anum da Nabila. Ya dage sai rawa yake yana waƙar Larabawa, shi dole ya yi ɗako ya. Yayin da Anum ke taya shi. Cikin dariya Umma karama ta ce, "Yaro na dama haka kake iya shige ina ganin ka wani ustazu?" Ummu Anum da ke murmushi tana kallon Bili da duk abin da ake taki kallon kowa ta ce, "Kaɗan ma kika gani in dai Anwar ne. Dama can ustazu ɗin da babu ustazai ne." Dariya su Ummu da Batul da Dr. Bello suka sanya. Ji da murmushi ne har yanzu a saman fuskarsa. Kunya iyayensa na saka shi dakewa abinsa, yana ta dai kallon Bilin ta ƙasan ido. Anti Batul ta ce, "Lalle ta magana Dr. Bebin nan namu soja ne. In ba soja ba wannan gumurzu da aka shawo amma ko gezo bai yi ba, sai ma nuna kansa da yi ga duniya." Sosai nan ma suka sanya dariya. Dr. Bello ya ce, "Gaskiyar ki sister kam, Allah dai ya inganta. Ki ma sai ki daure ki aure ki samo mana namu." Duk kallon dakta suka yi banda je da Bilkisu da ke ɓoye. Batul ta zuba masa harara, shi kuma murmushi abin sai na so sakiya, wai shi ya ji kunya su Umma. Cikin tsokana Anwar ya ce, "Sa'an ta Batul, ko dai gidan dakta za mu bulla ne?" Duka da kai masa ya kauce yana dariya. Dr. Bello ya kama hannun Anwar yana faɗin, "Yau dan ƙani na ta yani ya manufa." Yi magana suna ficewa daga ɗakin. A to mukan wannan inda na ƙwarai ne ai bashi za mu yi Batul. Umma Anum ta faɗa tana kallon Batul ɗin. Ƙasa da kanta bata ce komai ba, Umma karama ta ce, "Yayi wallahi ban san ku Dr. Bello da wata matsala ba. Mutumin kirki dan manyan mutane, sai dai babansa ne dan rigima. Amma shi ma ba wai ta Aisha ba. To alhamdulillah, bara na zo na fara shirin auren da diya kenan."
Murna Nabila da Anum suka fara. Ita dai Umma Babba ta ce komai ba. Kama ji bai ce uffan ba, yayi kamar ma baya ɗakin ne. Idansa gaba ɗaya na kan motsin matarsa. Ko da suka bar ɗakin da Bili take da sallama ga dakto, gaba ɗaya sai suka nufi ɗakin da aka kai Alhaji Babba. Daga shi sai Baba mai gadi a ɗakin. Jikin Ummu Anum har rawa yake, sai da Batul ta riƙe ta. Cike da sassarfa ta ƙarasa gaban gadon da Alhaji Babba ke a kwance. An saka masa na'urar taimakon numfashi. Sosai jikinta ke bari, ta durƙushe ƙasa tana kamo hannunta cikin nasa da fashewa da kuka tana kiran sunansa. Ka tashi baba, ka ga Bilkisun ka, na dawo gare ku baba. Baba, ka buɗe idanunka ka kalle ni dan Allah, ko zan ji sassauci baba na farin ciki na. Ta ƙare magana da ɗora kanta a gefen hannunsa tana kuka mai tsuma rai. Su ma sun ma hawayen suke yi har Bili, Batul da Nabila da Anum. Anwar ma hannu ya saka ya ɗauke nasa ƙananan hawayen tare da ƙarasawa ya durƙusa a ɗayan gefen kakan nasa da ya fara gani a yau kamar farko na rayuwarsa. Anum ta zo kusa da shi ta tsuguna ita ma tana ɗora hannunta akan na Anwar ɗin da ke riƙe da Alhaji Babba. Jawad yana kallon su, sai dai ba za ka taɓa fahimta yanayinsa ba. Kamila fuskarsa ta shanye komai. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.